Rana ce ga hukumar zaɓe ta ƙasar Nijar, tunda rana ce wadda muka fara ƙidaya 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje. Kamar inda kuka sani, wannan ƙidaya ta zama wajibi gare mu, tunda doka ce ta ce 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje suna da inci su yi takara ko kwa su zaɓi wanda suke so lokacin tsara election na shugaban ƙasa da 'yan majalisa. To wannan aiki tun ba yau ba ya kamata mu yi shi. To kuma ba mu samu kai shi ba tun da saboda wannan allobai da ta damu duniya lokacin shekara 2022. Don ku yanzu ne muka zo za mu yi. Abin da muke fata sai ke wannan aikin mu yi shi lafiya, kuma duka 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje, kuma musamman ma wanda suke nan ƙasar Cote d'Ivoire, su huto kwansu da kwarkwatarsu su yi ƙidaya. Tunda wannan ƙidaya tana da muhimmanci, inci ne na ɗan ƙasa. Kuma wannan ƙidaya in kai ta, ita ce za ta baka incin ka zaɓi wanda kake so lokacin zaɓe. Duk wanda bi wannan ƙidaya ba, bai samu katin shi ba. Kuma in baka da kati, ba ka yi zaɓe ba. Kenan muna kira da mu da babban murya ga duka 'yan Nijar, kowa da kowa ya huto ya yi wannan ƙidaya. Abu na uku mai muhimmanci, wannan ƙidaya za a yi kwana 14 ana yin ta, daga yau 15 ga wannan watan har 29 ga wannan watan, insha Allah. Banda wannan kuma mun keɓe runwa 41 wadda ake ce ma CAV, inda mun ajiye kayan aiki da masu aiki don ko wanda su ne suke da alhakin wannan ƙidaye. Abu na huɗu mai mahimmanci, wannan runwa na ƙidaya za a buɗa su daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 na maraice. Kenan mutane suna da lasisi sosai da sosai su zo su yi wannan ƙidaya, tunda tana sa ka zama ɗan ƙasa cikakke. Salamu alaikum.